Kafa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Iran ɗin ta sake girgiza duniya, domin ba iya Amurka wannan karan ƙasar ta Iran ta girgiza ba, ƙasar Iran ta sake girgiza duniya ne baki ɗaya saboda fitan wasu sabbin manya-manya, kuma mu ce muggan makamai guda biyar, wanda ba a taɓa tunanin cewa Amurka ma za ta iya mallakan uku daga cikinsu ba, sai kwatsam a ga Iran ta mallake irinsu har kashi daban-daban har kala biyar. Wanda a halin da ake ciki ma ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa ita fa da irin yadda Amurka take tada jijiyan wuya ta ba ta son Iran ta mallaki makaman nukiliya, sai aka ji Iran ta bayyana akan cewa ita fa tunaninta da lissafinta ya ma zarce na mallakan makaman nukiliya, kawai Amurka ne suke tada hankulansu akan mallakan makaman nukiliya. Sannan kuma kazalika dai za da ƙara jin irin soke burutsu da ake ta akan cewa an rasa inda shugaban Jamhuriyar Musulunci ta juye juye hali ta ƙasar ta Iran, wato Ayatollah Khamenei, inda Yahuda suka fara maganganu, kwatsam sai a gan shi kawai ya bayyana cikin ƙoshin lafiya tare da yin nasiha da wazi da kuma sabon gargaɗi. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Duk da dai mun samu wasu bayanai akan cewa wai Iran tana shirin za ta tattauna da ƙasar ta Amurka akan duba yiwuwar ci gaba da aikin nukiliyan ko kuma dakatarwa, duk da bamu da tabbaci akan rahoton, amma mun ga BBC ma ta wallafa. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV da ke kan manhajar YouTube, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran tana ci gaba ne da ƙara girgiza duniya, musamman ma ƙasar ta Amurka, wanda ita kasan karakanta ƙasar ta Rasha sayar ta jinjina wa ƙasar ta Iran a sakamakon irin wasu muggan makamai da Rashin ta tabbatar da cewa ƙasar ta Iran ta mallaka, inda kuma tani Amurka take ci gaba da ƙara cika da mamaki akan cewa yaushe har Iran ta mallaki wa'innan makamai, shin su suna yin me da har Iran ta mallaki irin wa'innan muggan makamai? Wanda dai a halin da ake ciki dai, bayan da aka ta raɗe-raɗe akan cewa Ayatollah Khamenei wasu suna bai da lafiya, wasu suna an kashe shi kamar yadda Yahudawa suke faɗa, kwatsam kawai sai aka ga ya bayyana shekaran jiya da ƙwarin gwiwa, wanda har ya kai ziyara ma wurin kabalin tare da yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Sannan Ayatollah Khamenei ya ƙara sanar da Amurka cewa Iran ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba gurin mallakan duk abin da ta so. Iran tana nan akan bakanta gurin kare addinin Musulunci da kuma karmar Allah. Sannan Iran ba ta jin tsoron kowace ƙasa a duniya, ba abin da Iran take tsoro face Ubangiji. Wannan kalmar da Ayatollah Khamenei ya ƙara ƙarfafawa dubbannin Iraniyawa da kuma dubbannin wasu musulmai, ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan irin wannan kalamai da ya yi jim kaɗan bayan da ya bayyana akan raɗe-raɗin da ake ta yaɗawa kan cewa ya ɓata ɓat, ba a san inda yake ba. Wanda dai a halin da ake ciki fatane dai ƙasar ta Saudiya ta fara shiga taitayinta, inda ta fito ƙarara ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa yarda Amurka ta yi amfani da ƙasarta ko kuma ruwanta ko kuma wani ɓangare na yankin ƙasar ta Saudiya ta yi amfani da shi gurin kaiwa Iran hari ba. Wanda wannan kalmar ya sanya mamaki da shakku a cikin zukatan al'umma akan cewa a karon farko Saudiya ta fara nuna goyon bayan, tana goyon bayan Iran, inda wasu kuma ke ganin cewa ba fa goyon baya ba ne, kawai tsoro ne, saboda ta san wace ce Iran, ta san wace ƙasa ce Iran. Domin ba kuma ta fa ƙasar ta Iran ta fito ta yi martani da babban murya tare da gargaɗi akan cewa duk wata ƙasa a duniya, babu ruwanta da ƙasar musulmai ne ko ƙasar Yahudanci ko ƙasar Kiristoci, duk wata ƙasa a duniya da ta sake ta ƙyale ƙasar Amurka ta yi amfani da ƙasarta ko sararin samaniyarta ko ruwan ko tekunta gurin kaiwa Iran hari, Iran ta ce za ta ɗauki wannan ƙasar a matsayin maƙiyanta, za ta sa wannan ƙasar a cikin jerin maƙiyanta, za ta fara kai munanan farmake-farmake zuwa wannan ƙasar da ta ƙyale Amurka ta kai hari. Kuma kuma ta ba Amurka tana takama za ta yi amfani da irin su Yemen da kuma Saudiya. Shi yasa Iran ta fito ta wannan gargaɗin, wanda kuma tuni dai ƙasar ta Saudiya ta bayyana akan cewa bata amince Amurka ta yi amfani da ƙasar ta ba, irin yadda wasu ke ganin cewa kamar yanzu Saudiya ta fara nuna goyon bayan Iran, inda kuma wasu na ganin cewa ba fa goyon baya bane, kawai tsorata ta yi, saboda ta san cewa Iran ba kan wallasa bane, ta san idan Iran suka yi magana suna cikawa, saboda tana tsoron kada ta ce za ta saka kanta a cikin yaƙin da zai wakana tsakanin Iran.
Da Amurka. Muna roƙon Allah ma da Allah ya kiyaye, da Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Halin da ake ciki dai, ga wasu daga cikin manya-manyan makaman da ƙasar ta Iran ta mallaka, wato daga Fatah 2 zuwa Sejjil. Gaskiyar bayani kan manyan makaman Iran guda biyar da suka girgiza duniyar tsaro. Ga jerin manyan makaman Iran guda biyar da nisan tafiyarsu na gaskiya wanda masana tsaro suka tabbatar zuwa yanzu, wanda a cikin wannan sabuwar shekara ta 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 masana suka fitar da wannan sabon bayani. Akwai Fatah 2, wato hypersonic missile. Nisan tafiya, yana da nisan tafiyan kilomita ta 1400. Masu sauraro, ku kwatanta ku gani, nisan kilomita 1400 shine Fatah 2 yake wannan gudun. Gaskiyar magana, ko da yake nisansa bai kai na wasu makaman ba, amma haɗarinsa yana ga gudunsa, Mach 13-15, da kuma yadda yake canza hanya a sararin samaniya. Wannan shine makamin da za ku gani a hoton da ke ƙasa. Shine kuma babban makamin da ke ci gaba da ƙara tada hankalin al'umma, domin duk da an san cewa nisansa bai kai na wani makamai ba, amma yadda yake gudu da kuma hatsarinsa ya ninka na wasu sauran makamai, domin yana gudu ne yana iya zille ma wasu na'urori da sauran makaman da aka turo domin su hana shi isa inda yake so. Yana iya wuya a iya datse Fatah a hana ta ƙarasa inda aka tura. Sai kuma Khorramshahr 4, wato Kheibar, yana da nisan kilomita 2000. Wannan shine makami mafi ƙarfi da Iran take da shi ta fuskar nauyin nakiya, wato warhead da yake ɗauka. Yana iya ɗaukar nauyin kilogiram 1500 na nakiya zuwa kowane sashi na Isra'ila. Sai kuma Sejjil. Sejjil yana da nisan kilomita 2000 zuwa 2500. Wannan makami ne da ke amfani da busasshen man fetur, wato solid fuel, wanda hakan ke ba shi damar tashin cikin ƙanƙanin lokaci kafin maƙiya su gano shi. Yana da sai kuma na huɗu, wato Soumar Pavik cruise missile, yana da nisan kilomita 1650. Waɗannan makamai ne da ke tafiya kusa da saman ƙasa, wato low altitude, don gujewa radar. Suna da matuƙar haɗari ga sansanin soji saboda ba a ganin su har sai sun kusa dukkan manufarsu. Wato makamar ta Soumar suna da wani irin mummunan hatsari ne wanda idan aka jefa su suna da nisan tafiyan kilomita 1650, wanda har su cinye kilomita 1600 da yan kai sai ya rage bai fi kilomita 1 ba kafin nan za a iya ankarewa ma ga makaman an turo. Balantana ce kafin a yi yunƙurin tare su, sun riga da sun aiwatar da mummunan illan da aka aike su. Ƙasar Iran fa tana da irinsu masu matuƙar yawa. Sai kuma Shahab 3. Mun san kun san akwai Shahab 1, akwai 2. To yanzu fa ta mallake Shahab 3. Shahab 3 tana da nisan kilomita 1300 zuwa 2000. Wannan shine tsohon makamin da ya zama silar gina dukkan sauran makaman Iran. Har yanzu yana ɗaya daga cikin makaman da aka fi tsoro a yankin duniya ma baki ɗaya, wato Shahab. Bayan da ake tsoron Shahab, sai suka yi Shahab 2. Bayan da ake tsoron Shahab 2, ana tunanin ya za a iya daƙile Shahab idan Iran suka jefa, sai kuma kwatsam suka bayyana kan cewa ai sun mallake 3. Wanda wannan abin yana ci gaba ne da ƙara ɗaurewa Amurka kai akan cewa wai ita Iran da yaushe har ta yi wayewa, da yaushe har suka yi ilimin da suke da ilimin fasaha da kuma ilimin wayewa da suke kirkiran wasu makamai. Sannan kuma babban abin da ke ƙara burge Iran da kuma abin da ke ƙara taro da Amurka hankali, ita fa Iran yawancin makamanta ba fa zuwa take siyowa da ƙasashen waje ba, a'a, ita ce da karan kanta take ƙera makamanta. Kun san a misali a ce kai ne kake iya ƙera abu da kanka, kun ga duk abin da ka so shi zaka ƙera. Shi yasa ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa ita fa lissafinta ya zarta na makamin ƙare dangi, wato nukiliya. Iran ta bayyana kan cewa ita lissafinta da abin da take son cimma da irin makaman da take son ta mallaka ya zarta na makaman nukiliya, wanda wannan kalmar ya gagarumin sanya wa al'umma shakku da mamaki. Shin to ta ya wani irin makami ne da har ya zarce makamin nukiliya? Ba fa sai lallai iya makamai ba, wato iya fasahohi da teknolojiya da Iran suke da shi, wanda suna son su faɗaɗa ƙarfin tunaninsu akan ya za su yi su dinga mallakan makaman da in suka tura babu wata ƙasa da za ta iya daƙile shi. Shi yasa har yanzu Iran take ci gaba da ƙara nuna wa ƙasar ta Amurka yatsa, take ci gaba da ƙara dangwalen Amurka. Idan Amurka ta yi wasu kalma, sai ga Iran nan take ta mai da martani. Wanda a yanzu fa a mashigar Hormuz, Iran, sojojin Iran sun gama atisayensu na kwana 2, sun gwada wasu maggan makamai, wanda Amurka fa abin na ci gaban ta ƙara tsorata ta. Dole masu sauraro musan kuna tambaya kan cewa to wai me yasa Har yanzu Amurka ta gaza kai hari Iran? To tsoro take. Sannan me yasa duk irin yadda Amurka take kumfan baki a ƙasashe ko a bata haƙuri ko kuma shiga tsakani, amma me yasa har yanzu ita karan kanta Amurka ne take son ta shiga tsakani domin sasanta rigimar da ke tsakaninta da Iran? Ita karan kanta Amurka ce take son ta shiga tsakani ta sasanta rikicin da ke tsakaninta da Iran, amma kuma har yanzu Amurka ta gaza samu, kuma ta gaza kai harin, kuma ta gaza shawo kan Iran, kuma Iran ta gaza mai da Iran ta zama a ƙarƙashinta. Wato babban abin da yake tsaya musu akai shine shugaban Jamhuriyar Juyin Juya Hali na Musulunci na Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya tsaya wa ƙasar Amurka da Isra'ila da sauran Yahudawa, ya tsaya musu a wuya, sun rasa yadda za su yi da shi, ya zama musu ciwon ido, sun rasa ya za su yi da shi. Babban burin su ga yau an waye gari sun kai shi ƙasa, kuma insha Allahu yana tare da Allah.